Abdulmalik, da farko abinda za mu la'akari da shi shine, idan ba mu mance ba, kwanakin baya akwai ziyarar aiki da shugaban ƙasar Faranshi ya kai a ƙasar Gine, inda ya gana da shugaba Ambalo, wanda shine shugaban ƙungiyar ta yawo a can Gine, wanda a can ne suka tattauna da shugaban akan cewa ya kamata a sanya wata runduna ta sojoji wadda za ta hana juyin mulki, ganin cewa shi kan shi da ƙyar ya sha a kwanakin baya a fada shi da wasu sojoji suka yi yunkurin mishi juyin mulki bayan juyin mulkin da kuka sani guda uku da aka yi a cikin yankin ƙasashen yawo, wato Mali da Burkina Faso da kuma Gine waccan ta Alpha Conde, tsohon Alpha Conde. Don abin da yake faruwa shine, yanzu da kullum muna gai dama ƙasashen yamma kullum manufarsu guda ce game da ƙasashenmu na Afirka. Su ne suka mun mulkin mallaka, su ne suka karkasa ƙasa, wato ƙasa yankin Afirka, suka yi abin da suka yi, kowa ya kwashi rabon shi, aka yi partage de gâteau. Don ko yanzu ga shawarar ta shi shugaban ƙasar Horanshi wanda yake nema a kawo wata runduna wadda za ta yaƙi juyin mulki. Daga fitowarsu da wannan magana ta hoto, an samu mai da martani daga 'yan Afirka da dama game da ita wannan, wato wannan yunkuri da suka yi. To bayan yadda suka gano cewa 'yan Afirka ba za su karɓi ita wannan shawara ba, yanzu sai aka koma sai aka kewayo ta sauran ƙasashen Turai kamar ƙasar Jamus, kamar ƙasar Ingila, da cewa a zo a bi ƙasashen da yawo kamar su Ghana, kamar su Najeriya, kamar su Niger, su yarda cewa a kawo ita wannan ƙungiya waga runduna ta sojoji da za ta ƙunshi soji 2,000 domin su yaƙi ta'addanci da kuma juyin mulki. Wato kun gani cewa kamar an ma abin kwaskwarima ne da gyaran fuska. Tunda da farko sun ga an gano su ke cewa za su aza wannan runduna ne domin yaƙi da juyin mulki. Yanzu da aka gano sai suka ce to a lulluɓe ta da sunan yaƙi da ta'addanci, sannan kuma da yaƙi da juyin mulki. Sannan kamar yadda kuka ce a cikin bayanin ku, shi juyin mulkin nan kullum idan aka yi magana ta juyin mulki ya kamata mu gano cewa juyin mulki salo biyu ne. Akwai juyin mulki wanda soji za su amfani da makamman jamhuriya su zo su kwaci mulki ga gwamnati wadda take ci. Kuma akwai juyin mulki wanda 'yan siyasa suke shiryawa tare da goyon bayan ƙasashen yamma domin su dawwama a bisa kan mulki. Idan ku ɗauki misalin ƙasar wato Cote d'Ivoire, Alassane Ouattara, kowa ya san ya zo ƙarshen wa'adin mulkin shi, amma ko da ya shi ne ya ƙara wa'adin mulkin shi domin yin tazarci, sai da yawo tana ina. In muka zo ga ƙasar Senegal, kowa ya san Macky Sall ya zo ƙarshen wa'adin mulkin shi, amma kun gani shirye-shiryen da yake mine ne ya ci gaba da mulki, ina sai da yawo take. Shi yin tazarce da wama bisa mulki ba wai laifi ba ne takamaimai a karan kanshi, amma kullum abin da muke cewa duk shugaban da zai zo ya sai da mutunci da kuma alfarma ƙasar shi ga ƙasashen yamma domin shi ya ci gaba da dawama bisa mulki, wannan ba shugaban da za a bashi dama ba ne ba ya cimma burin shi ya sai da mutunci da kuma alfarma ƙasar shi kamar yadda muke gani a cikin ƙasashen mu. Kuna gani misali muka ɗauki ƙasar mu, Bazoum duk inda ya je a kewayen ga a yawon gada yake yi, musamman na baya bayan nan, banda cin mutuncin Nijar ba abin da yake. An mishi magana 'yan Nijar ya ce ba su da tarbiyyar da za su iya tunanin ma su hotar su kai kansu ƙasashen Turai su hayi. An mishi magana bisa kan uranium in mu, ya ce uranium in mu bai da wani muhimmanci, bai da wani tasiri. Saboda haka ba magana muke ba, amma mu dawo bisa kan ita wannan magana ta runduna da za aka aza wadda za ta yaƙi juyin mulki. Makasudin kawo sai da yawo ya kamata shi ma mu dawo bisa kan shi. Sai da yawo an kawo wannan ƙungiya ne ta hanyar shugabanni 'yan mazan jiya na ƙasashen na Afirka wanda suka gabata, musamman su Modibo Keita, wanda suka yi ƙoƙarin su Kwame Nkrumah, suka yi ƙoƙarin cewa a kawo wannan ƙungiya domin kare martaba da mutuncin na ƙasashen da suke ɗauke da ita wannan ƙungiya, da kuma yin integration, kawo haɗin kai tsakanin al'ummar da take cikin wannan ƙasa, da kuma gina tattalin arziki mai ƙarfi. Yanzu idan kuka diba 'yan jari hujja waɗanga 'yan demokaradiyyar zamani da suka zo, sai suke neman su ture dukkan waɗannan manuhohi masu albarka waɗanda aka gina sai da yawo a kansu domin su kawo tsarin da zai ma tarwatsa haɗin kan ƙasashenmu na Afirka. Tunda yanzu abin da suke da niyyar yi na cewa a ɗauki sojoji Da za su iya yin hana juyin mulki. Yo, kuna ganin cewa ba haɗa ba raba kawunan mu zai ba? Yanzu mu misali nan Niger, za mu yarda a ɗauki sojojin mu misali a tura su Mali dan su yaƙi sojojin da suka yi juyin mulki a Mali? Domin juyin mulki irin wanda aka yi a Mali, mu irin shi ne muke fatan ƙasashen mu idan shugabanni masu mulki ba su gyara ba, ya zamanto a ce an samu sojojin da za su iya zawa su raba mu da alƙaƙai da shugabannin da suka sai da mutuncin ƙasarmu da alfarmar ƙasarmu, suka miƙa ƙasarmu a bisa plateau na 'yan jari hujja. Ya zamanto yau ƙasarmu mu duk da arzikin da muke da, muna da uwa bakin murhu, amma muna kukan yunwa. Ga arziki Allah ya mu, amma sai dai wasu su unhwana da shi. Kamar yadda Bazoum yake gai ke ga uranium muna da, amma bai da unhwani. Gashi nan wurin yanzu ga man fetur muna da, amma sai ga mutum a ƙasar shi da ake tono man fetur, ƙasar kakannin shi, a tace shi a cikin, amma mutum ya yi fan da ya sa su bisa moto, bisa babur, ya shawo shi saboda tsadar shi. Yau gashi ba mu da ikon da za mu sayan gazuwal saboda gazuwal ya yi tsananin tsada. Duk abin da za a ɗaukowa da a kawo shi nan ya yi tsada, talaka bai iya saye. Yau gashi muna ƙasar da ake huddo man fetur, ake huddo gazuwar, gashi nan ake huddo gas, gashi yau ƙasa yau babu gas cikin gari. Duk inda ka gani mutane magidanta kan mata kan maza, kowa ya rakito bututun gas ana yawon neman shi, babu shi. Kuma muna cikin ƙasar da ake huddo shi, ake tace shi. Kuna ganin wanga abin daidai ne? Sai mu ci gaba da sa ma wa'anga shugabannin ido suna sai da mutuncin mu da alfarman mu, suna ga arziki, sai dai su su wana da shi, mu ba mu wana da shi. An sa tsadan ma ba mu da babu access, baka da access, baka iya samun shi. Kuma a haka ne ake so a kawo wata runduna da za ta iya riƙe mu irin waɗannan shugabanni su ci gaba da kawo mu ƙasa gujiya ido? Ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ba za mu yarda a ce an kawo wagga rundunar ba don ta riƙe mu cikin mulki na irin 'yan demokaradiyya, tunda makasudin kawo wannan ƙungiya yunkuri ne na Emmanuel Macron, saboda ya ga abin da ya faru a Mali, ya ga abin da ya faru a kuma na farsa a Burkina, yana ya take musu gargada, ya shaƙe su, ya ki ba su damar su ci gaba da yin abin da suke so. Domin tun da aka yi wannan juyin mulki na Mali, aka kawo Rasha, Rasha ta zo ta kori Horanshi daga Mali, ta kore ta. Ai kowa mai hankali aka tambaya mana ya ce dan mene ne a shekara ta 2022 aka samu ƙarancin kai hare-hare na 'yan ta'adda a wanka yankin namu na Sahel, saɓanin shekarun da suka gabata, shekara ta 2021 da 20 da can baya? Saboda mi? Saboda ya in présence de l'armée russe, waɗanda suke nan wurin, waɗanda su ne suke yaƙi da ta'addanci, yaƙi na gaskiya, kuma suka kori horon da ya tare 'yan ta'addan nata, suka hana su ba su damar su ci gaba da yin ta'addancin su a yankin Sahel. Sannan magana ta biyu, na'am.
Haji Ibrahim, lokacin mu ya kare, sai dai cikin shiri na gaba insha Allah.
To mun gode Haji Abdul Malik, amma ya kamata talaka ya gane, wallahi mu tashi mu kwaci kanmu. Wanga mulki da ake mu na muna da uwa bakin murhu muna kukan yunwa, bai kamata bai ci gaba da yiwa a ci gaba da gasa mu gushaye mutane su tilasta ma shugabanni a yi mulkin da zai sa arzikin ƙasa ya zama to na 'yan ƙasa ne.
Na gode.